Abba.
Halima.
Na'am, ya ƙarfin jikin?
Ciki da sauƙi Halima, ana ta ƙara samun sauƙi, sai dai ɗan abin da ba a rasa.
Allah ya ƙara lafiya.
Amin.
Abba, na ji saƙonka gurin Umma. Allah ya saka da alkhairi.
Ai buƙatar kenan, babu abin da ya wuce farin ciki. Kuma duk mutumin da yake raye a cikin iyalinsa, to shi ma zai so ya ga farin cikin kowanne ɗaya daga cikinsu.
Sosai kam.
Ɗinki. Ya kamata ki gane cewa ni ɗan halak ne ba shege ba. Babu yadda za a yi na zuba ido ina kallon ki kina cin mutuncin mahaifiyata bayan ita kaɗai nake da bani da sama da ita a duniya.
Ina ke Halima? Halima! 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 Mayaudara, maci amana, wulakantattun mutane, ni za ku wulaƙanta?
Kai, wannan wani irin rashin hankali ne, rashin tarbiyya. Za ka zo har cikin gida kana gaya mana baƙaƙen maganganu, wai malam me kake takama da shi ne?
Rashin tarbiyya ai anan gidan ya ƙare. In ban da rashin tarbiyya, ta yaya za ku yi alƙawari ku fasa? Ta yaya za ku yi alƙawarin aure sannan ku zo ku je kun fasa ba tare kuna da ƙwaƙwaran dalili ba?
Ya ishe ka Bilal, aure dole ne? Na ce ba na son ka, ba na son ka, ba zan aure ka ba.
Kinga, ban zo wurin ki ba, ki bari idan na gama da su sai in dawo wurin ki sannan ki bani amsa.
Ba zan fita daga gidan nan ba, wallahi duk abin da kake takama da shi sai dai ka yi in gani.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Asiya, lafiya kuwa?
Momi, Faruk ne ya sake ni.